Hikayar Annabi Ayub alaihi salatu wassalam. Annabi Ayub alaihi salatu wassalam ya kasance mutum mai matuƙar tsantsar biyayya da kuma haƙuri. Allah ya hore masa dukiya, yara da kuma lafiya, amma kuma don jarrabawar Allah, Allah ya ɗauke masa duka. Ya rasa dukiyarsa, ‘ya'yansa gabaki ɗaya duk suka mutu. Ya kamu da wata mummunar cuta wadda ta shafi jikinsa gabaki ɗaya. Duk da haka Annabi Ayub bai taɓa gunaguni ba, balle ma ya zargi Allah. Ya ci gaba da nuna biyayya da addu'a yana cewa, lallai ni haƙiƙa cuta ta sha ni, kuma kai ne mai rahama daga cikin masu rahama. Wannan addu'ar da Annabi Ayub ya yi ta tana cikin Suratul Anbiya wadda aya ta sauka a kanta, aya ta 83. Allah cikin rahamarsa Allah ya anshi addu'arsa. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa Annabi Ayub, ka buɗe ƙafafunka daga cikin ƙasa, ruwan waraka zai fito, ka sha ka wanke jikinka, sannan kuma cutar za ta warke gabaki ɗaya. Daga bisani bisa rahamar Ubangiji, Allah ya mayar wa da Annabi Ayub dukiyarsa da kuma ‘ya'yansa fiye ma da yadda suke a baya. Darussan da za mu ɗauka a cikin wannan ƙissar ta Annabi Ayub alaihi salatu wassalam. Haƙuri da kuma jarabar rayuwa yana da lada sosai da sosai. Allah Ubangiji yakan ce, nakan jarrabi bawana don na saka mai da wani abun in ya ci jarabawarsa. Sannan kuma kada mu daina roƙon Allah ko da muna cikin matsanancin hali. Allah yakan ce, bawana in ya roƙe ni zan ƙara ƙara mai, in ya ƙara zan ƙara ƙara mai, ko da girman addu'ar da yake min ya kai girman teku. Duk wata wahala da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar wa bawansa to tana da ƙarshe, muddin muka nuna juriya da kuma haƙuri. Saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mai haƙuri Allah zai ba shi lada sosai da sosai. Sannan kuma kamar wannan maganar da Bahaushe yakan cewa duk mai haƙuri zai dafa dutse har ma ya sha romansa. Ko da ya kai ɗan uwa ba ka iya haƙuri akan abin da aka yi ma, to ka duba Annabi Ayub. Allah ya jarrabe shi ta fannoni da dama. Na farko ya jarrabe shi ta ƙarewar dukiyarsa, sannan kuma ya jarrabe shi ta mutuwar ‘ya'yansa, sannan kuma aka ƙara jarrabarsa da cututtuka a jikinsa. Allahu Akbar. Ka duba fa yanda Allah yake jarrabar annabinsa, to balle kai fa ya ɗan uwa. Shi yasa abin da addinin Musulunci ya fi kwaɗaitar da mu shine mu ringa haƙuri akan duk wani abu da wani ya mana, hatta ɗan uwa na, hatta manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka kama kamammun Badar, lokacin da suka nemi ya yi haƙuri ya cika su, sai ya ce musu, me kuke tunani zan aikata da ku? Sai suka ce, ya mai girma ɗan mai girma, alkhairi. Sai ya ce, to ku tashi gabaki ɗaya, na yafe muku. Ba fa wai don ba su cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, a'a, sun cuce shi cuta matsananciya. A Makka ba abin da ba a yi mai ba, amma da ya zo ya kama su, ya kama da yawa daga cikinsu, ya kashe da yawa daga cikinsu, amma da suka nemi afuwa ya ƙyale su saboda haƙuri da kuma juriyarsa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ɗan uwa mu ringa haƙuri ko Allah zai ji ƙanmu, ko Allah zai mana albarka a cikin rayuwarmu. To mai sauraro, a nan ne na kawo maka ƙarshen wannan ƙissar ta Annabi Ayub alaihi salatu wassalam. Idan wannan bidiyo ya burge ka, to ka taimaka ka danna subscribe, sannan kuma ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura a cikin tasha wannan tamu mai albarka mai suna Hausa Boys.